Shi yasa muke kiran shi da 3 in 1. Wato, wayyo Allah, buhu guda ne kun gan shi. Shi ne wannan da muke kira 3 in 1. Da farko yana maganin wato cikar nono, tsayawar nono, gyara shi, girman shi. Sannan kuma macen da take neman hips in ta yi amfani da shi za ta ba mu labari. A ɓangaren mata. A ɓangaren maza ma yana amfani. Ta ina ne yake amfani? Sai abu na biyu shine maganin matsi ingantacce. Maganin matsi da nake magana a kai, wanda mace idan ta samu buɗuwa ko aka yi mata ɗinki ko aka yi mata wani abu ko ta haihu ta samu buɗuwa, yana amfani ne a abin da ya shafi ya'ani wato matsin ciki da na waje. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Kamar yadda muke ta bayanin magunguna, muna gaya muku kuma kuna haɗawa kuna amfani da su kuma ana ganin fa'idojin, to muna roƙon Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Da mu da muke faɗa, da wanda suke karantar da mu, da wanda suke turo da gudunmuwa su ce a faɗa kuma a faɗa, da ku kuma da kuke ɗauka kuke yaɗawa, muna roƙon Allah ya tattara mu a cikin ladan. A wannan hali da muka shiga ciki, Allah ya buɗa mana, Allah ya warware mana. Akwai magunguna guda biyu da aka daɗe ana tambaya ko kuma ana nema, waɗanda muke sana'antawa muke sayar muku. Waɗanda suka yi amfani da waɗannan magunguna sun yi kuma sun ga amfanin da suka samu. So magungunan guda biyu sun daɗe gaskiya ba mu yi su ba, duba da yanayi na ruwa da muke ciki. A dama abu ne wanda sai an shanya shi, ana son a shanya shi sosai sosai. Kuma ba kwana ɗaya yake ba, ba kwana biyu ba, ba kwana wasu ya wajen sati 2 ko 3 ma ana shanya shi, sannan za a iya sana'anta shi, sannan a ajiye shi, sannan a saida shi. To waya na dingi an san wayoyi wayoyi da yawa akan waɗannan haɗi guda biyu. To na gaya muku babu ta yadda za a yi in iya sanar da kowa sai ta hanyar online ko kuma ta hanyar yin bidiyo a tura wani ya ji, wanda ma bai ji ba ya ji, ana neman in ya ji zai sanar ya ce eh lallai ya ga an yi bidiyo an haɗa wannan magunguna. Da farko shine magani na girman nono, wanda yake ƙara girman nono, wanda yake sa cikar shi, wanda kuma yake gyara shi. Abin da ya sa nake faɗa dalla dalla saboda a kowanne da matsayinsa. To wannan haɗin da muke yi duka yana amfani, yana ƙara girman shi, yana ƙara cikar shi, yana kuma gyara shi. Ɓangare na farko kenan shi wannan garin da zan nuna muku. Na biyu, macen da ba ta da hips, mazannai, yakan sa mace ta sami hips cikin yardar Allah. Amma fa ina ƙara jaddadawa, ya zamanto dama tana da shi, sai wani rashin lafiya ko damuwa ko yunwa ko ciwo ya sa yanzu ya zagwanye ya tafi, to in ta yi amfani da shi zai dawo mata da martabarta. Ina fata an gane. Sannan abu na uku, shi dai wannan gari yakan gyara fatan mace. Mace idan tana jikinta a bushe ko jikinta a ƙanjame haka ba ta da kumari, to zai iya sa ta samu kumari, ta ɗan yi ƙiba daidai gwargwado, ta yi mulmul, ta yi luwai-luwai daidai gwargwado. Ba wai irin wannan ƙibar ba da kuke cewa sha ka fashe, a'a. Ɓangaren abin da ya shafi amfanin shi kenan. Shi yasa muke kiran shi da 3 in 1. Wato, wayyo Allah, Buhu guda ne kun gan shi, shine wannan da muke kira 3 in 1. Da farko yana maganin wato cikar nono, tsayawar nono, gyara shi, girman shi. Sannan kuma macen da take neman hips, in ta yi amfani da shi za ta ba mu labari. A ɓangaren mata. A ɓangaren maza ma yana amfani. Ta ina ne yake amfani? Shine mutumin da ya zamanto shi ma ya yi rashin lafiya ko kuma wata damuwa ko wani abu da ya shafi ramewa da ƙanjamewa, to mutum ya dama wannan yana sha yana sa madara. In Allah da wannan shine buhu na, wayyo Allah, shine buhu na wata ɗaya. Buhun wata ɗaya kenan wannan, sai an yi wata ɗaya ana amfani da shi. To in Allah da kafin mutum ya shanye wannan zai ga abin da ya faru in Allah yadda. So kamar yadda muke magana, an riga yanzu an samar da shi, gashi ga waɗanda suke buƙata ɗin, sai su tuntuɓe mu a lambar wayoyinmu, sai su ji farashin shi. Idan mutum ya ga yana da zarafi zai iya, sai ya siya ya gwada. Amma shi maganar na gyaran nono yana da maganganu guda biyu. Na farko yana da ƙa'ida. Ƙa'ida ta farko shine duk macen da ta wuce shekara 30 abin da ya sama, daga 30 abin da ya sama, in dai za ta yi amfani da wannan maganin gyaran nono sai ta yi na wata 2. Amma ba na wata biyun za ta siya lokaci guda ba. Za ta siya na wata ɗayan nan tukunna ta fara ta gama. Har 'yan shekara 40, 45, 50, wasu na wata ɗayan ya yi musu. Amma ƙa'idar shi shine in dai kin wuce shekara 30 sai kin yi na wata 2. Idan kuma na wata ɗayan da aka siya ya yi shi kenan la ba'as, saboda kowace mace da yanayin halittarta da yanayin tsarin halittar da Allah ya yi mata. Wannan shine ƙarin bayani. Abu na biyu, mace da ta gaza shekara 30 na wata ɗaya za ta yi amfani da shi. Ita ma watan akan samu ta gama da na wata ɗayan ba a samu abin da ake so ba dangane da irin halittar ɗabi'ar jikinta. Wannan shine ƙarin bayani wanda in kun kira za a yi magana. Wannan da na nuna muku na wata ɗaya ne, ana ba da na sati 2. Idan mace ba ta da halin da za ta karɓi na wata ɗayan duka, sai a ba da rabi, shine na sati 2. Kafin ya ƙare in Allah ya buɗa sai ta ƙara. Bayani kenan, sai na ji ku. Sai abu na biyu shine maganin matsi ingantacce. Maganin matsi da nake magana a kai, wanda mace idan ta samu buɗuwa ko aka yi mata ɗinki ko aka yi mata wani abu ko ta haihu ta samu buɗuwa, yana amfani ne a abin da ya shafi ya'ani wato matsin ciki da na waje. Ingantaccen magani ne da aka riga aka tace aka gyara shi. Shi kuma wannan shi ma sai ka kira ko sai kin kira kin yi mana bayanin shekarunki da yawan haihuwarki. Ba shi kaɗai ba ne, akwai abin da ake haɗa da shi. In ba wai wannan kaɗai za a baki ba, akwai mahaɗin shi. Sai a ga ya za a baki adadin na nawa ya kamata ki amfani da shi. In baki taɓa aure ba za ki faɗa. In kin taɓa aure za ki faɗa. In akwai abin da ya faru da ke za ki faɗa. Maganar lafiya ake, kiwon lafiya ba ɓoye-ɓoye. Tsakaninki ne da Allah da mai magani za ki gaya masa ga abubuwan da ke nan, shi kuma ya san abin da ake so shine ya zamanto an samu ya'ani mafita ta yadda za a samu abin da ake so. Shine dalilin kawai bayanin, saboda a san adadi da quantity. In kika yi na wata ɗaya ya isa, in kika yi na wata 2 ya isa, na sati 2 ma ya wadatar da ke. So wannan shine maganin matsi ingantacce da muke bayarwa, wanda suka yi amfani da shi suna ji na kuma sun san shi kuma sun ga amfanin shi. Saboda haka shi ma ga shi ya samu, ga duk wanda suke buƙata ɗin insha Allah za su tuntuɓe mu kamar yadda aka saba, kuma za mu saurare su, za kuma a gaya musu farashi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gyara mu, ya gyara matanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu, ya sa albarka a cikin rayuwarmu, ya sa mu gama lafiya. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu in mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.